Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Juma'atu, babbar rana, 20 ga watan Sha'aban, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina, wadda ta yi daidai da 1 ga watan Maris cikin shekara ta 2024. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Shirin namu na yau zai mai da hankalin shi kacokam a game da wani al'amari wanda sannu a hankali yana ta gurgura al'umma, shine cunkoson dubayen motoci da suka hada da telamomi da sitan-sitan na Jamhuriyar Nijar da suka laƙe cikin ƙasar Burkina Faso sakamakon rashin samun gata ko kuma galihu daga jami'an tsaro na Burkina Faso, waɗanda ya kamata su yi musu abin da ake kira da suna convoi, su yi musu rakiya ta tsawon kilomita 150, su hito da su daga wajejen da ake yawan tashe-tashen hankula. Marmakin wannan abu, abin da da yawa daga cikin bayin Allah, direbobi da yaran mota da kuma 'yan kasuwa da suke ganin arka ne cikin ƙasa ta Burkina Faso, saboda cilasta musu amfani da mashigar ruwa ta ƙasar Lome, port na Lome, wanda yanzu ya zame ma 'yan kasuwa da direbobi da yaran mota tamkar abin nan da aka yi wani zamani can da wuri da ake ce ma kasuwar dole. Dole ce tassa ba dan daɗi ba. To dole ma yanzu kuma ta ƙara zame ma mutane jidali. Wani lokaci da aka yi kururuwar cewa ai ana yi ma motoci convoi, ana tahowa da su a kawo su tsakanin garuruwan nan su Kaya, a kasa har Dore, har dai a samu su shigo cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar. To yanzu zancen nan da ake, direbobi da yaran mota bayan Allah da yawa suna nan suna ganin arka ne suna ƙarawa. Saboda yanzu Burkina Faso ta hiddo da wani sabon salo na riƙe su da gangan, domin inda suke taruwa ya zama tamkar wata kasuwa. Masu tuwo, masu masa, masu sure, kai dai masu mata masu saide-saide da kuma masu neman abin da ba su aje ba, sun mai da waɗannan mutane tamkar birin wasa. Dan abin da aka gare ka, in ba kai anniya ba sai ka canye shi. In ka gamu da macen da ta hika wayo, ka ga zuwanka, sai dai uwa ta je ta nemo ɗanta. Kai hasili ma akwai direbobi da yaran mota da dama waɗanda suka rasa rayuwarsu sakamakon rashin jituwan da aka yi ta samu. Wasu a ce a'a, an tsaida su sun ki tsayawa, wasu kuma daga 'yan musanyin maganganu sai abin ya zama tashin hankali, kwatanta musu cewa ai nan ba cikin ƙasar su suke ba. To ina batun AES? Ba cewa suka yi su uku duwatsun murhu ne ba? Suka kwatanta ma mutane cewa ai ɗan Burkina Faso da ɗan Niger da ɗan Mali tamkar abu guda ne. An mai da mutane tamkar shanu, sai yadda aka ga dama za a yi da su. Mutanen da suke fama da rashin lafiya, Allah ya yi yawa da su a wannan waje. Kenan wanga ma yana daga cikin mayya-mayyan alamomi waɗanda suke nuna cewa su waɗanga sojoji na CNSP ba su damu da halin da talaka bawan Allah za a shiga ba, ba su damu da makomar kasuwanci da masu yi ne ba, ba su damu da duk wata irin sana'a ba ta tuƙi da yaran mota da menene, ba ruwansu da kowa. Kenan cewar da suka yi ta yi an samu su takunkumi shi yasa komi ya tsaya cik, ba gaskiya ne ba. Yanzu takunkumi gashi kusan sati guda an hidda, suna jiran umarni daga ƙasar Mali, sai jagoransu Assimi Goïta ya ce musu ga yadda ya kamata su yi. Ba shi wa watanni 7 mutane suna ganin arka ne suna ƙarawa, ƙaryar sahe daban, ta marece daban. Na an ce babu wutar lantarki, Najeriya ta sako wutar lantarki, an jona ta da ɓoye, ba a san a hito a gama mutane gaskiya. Na an ce an liƙe boda, to nan ta ce ta buɗe boda. A'a, su sun ce tashin hankali ne ake son a kawo musu, akwai wani makircin da aka kulla musu.
Kenan dai an hison da ƙarhi da ƙarhi, sai dai mutane su ta bi ta Lome suna garan arkane suna ƙara. Kai ko babu komi, ga yadda 'yan kasuwa suke ba da labari, amma taho daga wajen farkin Lome babu riba. Dama rashin uwa ne sa aka yi uwar ɗaki. To yanzu Benin an buɗe farkin Kwatano, wanda can ne dubayen kwantinoni wajen 13,600 na 'yan kasuwar ƙasar mu ta Nijar suke can makale. To yanzu an ce a ba da dama su shigo, amma har yanzu ba batu ba labari. Jama'a, ba a yin ƙasa a ce wasu ƙwarorin mutane waɗanda ba su da aikin kwari, ba su da na baƙi, su ne ke hitawa suna kurta kalmar labusanni. Su ga ganin su duk wanda bai yi abin da suke so ba, shi ba ɗan ƙasa ne ba. Alhali mutanen da suke taimaka ma ƙasa, suke ciyar da ƙasa da 'yan ƙasa, cewa da 'yan kasuwa da sauran masu sana'o'in hannu, suna nan suna tagayyara suna ƙarawa. Kenan waɗanga sojoji sai su hito su gama mutane gaskiya. Da waɗanga masu kalmar labusan na 'yan ƙwarori da al'ummar ƙasa, wane ne sha musu kai? Ko da yake bayyana take ga hili, duk abin da suka kitsa ya faɗa ruwa, Allah bai yarda ba. Sherace-sheracen da suka yi ta yi, Allah la tabalka ne su ga hili. Amma duk da haka nan sun kasa yi ma kansu ƙiyamar laili su gane cewa hanya in ta hana zuwa, to bai kamata ta hana dawowa ba. Har zuwa wani lokaci waɗanga mutane za su komowa cikin hayyacinsu? Al'ummar ƙasa dai ya kamata in suna ganewa tun daga yanzu ya kamata su gane. Yau dai ba a cewa kasuwanci a walakantar da shi cikin ƙasa, suhuri a walakantar da shi cikin ƙasa, a ce motoci dubaye suna can cikin dajin Burkina Faso, amma kuma an bar su daga su sai Allah. Sai jandarmomi da polisai na Burkina Faso sun mai da abu da kuɗi da dukiyarka, in kai magana sai a baka kashi. Sai ka ga wai mutanen da suka kira gwamnonin jihohi sun tara mutane can, sun tara mutane nan, wai ana musu fasara, ana musu tawilin gatanar dare 1001 da Cani ya yi ranar 11 ga watan Fabrairun shekara ta 2024 da ta gabata. Wai a'a, mutane ba su gane abin da Cani yake nufi ba, ta yi masa, ta yi sure. Kowa ba ya san abin da Cani yake nufi ba. Ta banjama banzam, abin da yadda kushi ƙone shine abin da Cani shi ke nufi. Ba gaba ba baya, shi ya san tashi ta riga ta ƙare. Kenan ba ya son ya logaye shi ɗai, ƙara shi shi logaye da shi da al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya baki ɗaya. Telekoman kin da ta iza shi ta hisan duka kowa sharasa, tunda duk abin da suka kitsa Allah ya tona musu asiri. Sherace-sheracen da suka yi Allah ya balkane su. 'Yan Nijar sun gane komi, sun gane tantarwai. Cani ba tsari, ba program, ba wata magana. Kai da sojojin ma babu wata jituwa tsakanin shi da su, bai yarda da kowa ba. Conseil des ministres kin ma da ya ce a yi, an gaza yi ne, ballantana a yi magana wani abu da ake ce ma Conseil de sécurité, a san halin da ƙasa take ciki. Kakin mu liƙe wannan shiri, sai mun yi addu'a da fatan alheri zuwa ga jami'an tsaro FDS kinmu waɗanda ba dare ba rana da suke nan suna kwaɗuwa suna tashi domin kare yauci da mutuncin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Abin da ya kwaru a cikin jihar Difa a barikin jandarmomi ta Bagara, wanda sanadiyar shi muka rasa wani adjudant-chef kinmu guda, Allah ya rahamshe shi ya albarkaci abin da ya bari. Sauran jami'an tsaro FDS kinmu da suka kwanta hannun dama wurare daban-daban, muna miƙa gaisuwar ta'aziyyar mu zuwa ga lahirin 'yan ƙasar mu ta Nijar. Muna fatan Allah kawo sauƙin wannan al'amari, ya kawo mana lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali. Kuma muna roƙon Allah, waɗanda suka yi sanadiyar kwaruwar wanga al'amari wanda ƙasar mu take nan tana fuskanta, Allah ka yarda ka tona musu asiri. Allah ka ƙara watsar da al'amarinsu. Allah gakka ba su sa'a. Muna zaman mu lahiya, ba li ba la. Ƙasa ta kama hanya tiryan tiryan, albarkataccen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Littahi ba ka batun banza. Dan dai ya ce bai yarda a saci kuɗin ƙasar mu ta Nijar ba. Bai yarda ba dukiyar ƙasa a maida ta mallakar wane da wanci. Shikenan aka ce to bari a ƙulla mai sheri. To alhamdulillahi, duk sherin da aka so a ƙulla ma Bazoum, Allah ya walwale shi. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, mun san Allah maji roƙon bawa ne, kuma addu'a wanda aka zalunta ba ta faɗuwa ƙasa banza. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.